Alaga ta malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله, yau Allah ya kawo 13 ga watan Ramadan shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 25 ga watan April shekara 2021 shekara ta miladiya. To kafin mu fara wannan tafsiri, to ga wannan rasuwa da aka yi muna wannan al'umma, akwai Malam ko Alhaji Mustapha Muhammad Bello ɗan Arewa, wanda yake makwabcin masallacin nan ne, yana aikin kwastam. An ce jiya a ƙasar Port, da shi da abokan shi ma'aikata su uku da wani soja, 'yan IPOB sun shiga sun sare. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa shahada su, Allah ya karɓi shahada su. Ko kuma da muka rage, Allah tsare mu daga fitinan ƙarshen zamani da wayannan fitinoni da suka addabi wannan ƙasa. Sannan kuma ga 50,000 da His Royal Highness Emir of Gwandu, Major General Dr. Muhammad Ilyas Bashar ya kawo a ba masallacin nan. Allah ya saka masa alheri.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
To har yanzu dai muna cikin suratul Hud. Wannan sura da take tabbatar da tauhidi da bauta wa Allah cewa shine risalar dukkan annabawa, kuma da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan Qur'anin nan da ya zo mana da shi ba ƙaƙa shi ba zuwa ga Allah. Kuma Allah ya zo mana da kissoshin yadda mutane suka karyata annabawa, su Allah ya halaka su, ya zama.